Hadisin da ya zo daga Abi Musa al-Ash'ari yake cewa Abu Talib ya fita da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa Sham tare da wasu manyan mutane tsofaffi daga cikin ƙabilar Qurayshawa. To lokacin da suka je wucewa ta kusa da wannan mai bauta da ake kiransa Bahira, saboda haka sai suka sassauko daga kan abubuwan hawansu, sai suka zo wajensa. A kafin wannan lokacin suna wucewa ba sa tsayawa ko kallon wajen ba sa yi inda yake. To amma wannan lokaci Allah da ikonsa sai suka sauko suka zo wajen wannan mai bauta Bahira. Saboda haka sai ya zo ya kama hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan shine shugaban duniya baki ɗaya, wannan shine shugaban duniya baki ɗaya. Saboda haka bayan ya faɗi wannan sai ya ce Allah zai aiko shi don ya zamto rahama ga duniya gaba ɗaya. Sannan sai ya ce waɗannan tsofaffin mutane, ina haɗa ku da Allah, waye? Tsofaffin mutane suka ce masa, waya aka yi kasancewa wannan mutumi zai zamto annabi kuma zai zamto shugaban duniya, waye sanar da kai wannan? Suka ce ai ba ku sani ba, lokacin da yake kuke wucewa ko kuma lokacin da kuka zo wucewa ba wata bishiya da ya zo wucewa ko dutse face sai da ya faɗi ya masa sujjada. Duk wani dutse da kuka zo wucewa da bishiya face sai da ya faɗi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam sujjada. To daga nan na gane cewa wannan shine annabin ƙarshe da za a aiko. Saboda haka sai ya ce musu, to ina haɗa ku da Allah ya ku wannan bayan Allah, waye waliyin wannan bawan Allah? Sai Abu Ɗalib yake cewa ni ne waliyinsa. Bai gushe ba yana ta haɗa shi da Allah, ya ce ka mai da shi, ka mai da shi, ina jin tsoro kada mutane su cutar da shi. Wannan hadisi Tirmidhi ya rawaito shi. Wannan shine Bahira da abin da ya faru a taƙaice. Tambaya ta 20, me manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shagala da aikatawa kafin a aiko shi a matsayin annabi? Ya shagala da kiwon dabbobi, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Abi Huraira radiyallahu anhu, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya kasance babu wani annabi, annabi yake faɗa, babu wani annabi daga cikin annabawa face sai da ya kiwon dabbobi. Aka ce to har kai ya ma'aikin Allah, kai ma sai da kai kiwon dabbobi? Ya ce ƙwarai kuwa, na yi kiwon dabbobi, na kasance ma ina yi wa mutanen Makka kiwo, in musu kiwon dabbobin su biya ni wani dinari ko karabit, wasu 'yan kuɗaɗe suke biya na a matsayin ladan wannan kiwo, ni ma na yi wannan. Wannan hadisi Bukhari ya rawaito shi. Tambaya ta 21, menene hikimar da ta sa Allah maɗaukin sarki ya sanya dukkan annabawa sai da suka yi kiwon dabbobi? Menene hikimar haka? Kamar yadda Ibn Hajar yake cewa malamai sun ce yana daga cikin hikimar da Allah maɗaukin sarki ya sanya annabawa suka yi kiwon dabbobi shine saboda kasancewarsu zai faru abin da yake za a musu kamar training ne akan yanda za su tarbiyyantar da al'umma. To sai aka fara ba su yin tarbiyyar dabbobi da haƙuri akan al'amarin wannan dabbobin da ɓata musu da za su da kuma munana da wahalar wannan kiwon dabbobin, domin za a zo a ba su kiwon kuma al'umma daga baya. To malamai abin da suka ce hikimar kenan. Sannan hikima ta biyu da malamai suka faɗa da ta sa aka ba ma'ana annabawa dukkanin suka kiwon dabbobi shine Allah maɗaukin sarki yana so ya nuna wa annabinsa hanyoyi wanda suke yanda zai samu hikimomi da kuma yanda zai samu haƙuri akan al'umma lokacin da za a turo shi a matsayin annabi, annabin ƙarshe. Sannan kuma zai yi haƙuri da hikimomin da zai samu darasi a kansu a lokacin da ya zamto annabin ƙarshe in an turo shi ga mutane gaba ɗaya. To wannan shine hikimar da ta sa aka turo ma'ana dukkan wasu annabawa suka yi a kiwon dabbobi.